Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi. Babi na 21. Lumshe idanuwansa ya yi ya soma bin karatun. Sannu a hankali nauyin da zuciyarsa ta yi masa ya soma raguwa. Ni'ima yana ta wadatuwa a gare sa. A haka wani barci mai daɗi ya sure shi ba tare da ya shirya ba. A razane ya farka lokacin duhu ya kawo jiki, don ana ta kiraye-kirayen sallar magariba a masallaci, wasu ma har sun tada. A gaggauce ya ɗauro alwala tare da zura jallabiya ya fice da hanzari don kwaɗayin samun jam'i. Zara ciwon ciki ya dawo ya hana ta sukuni, don misalin ƙarfe 4:30 take fama da shi har zuwa magariba, sai kuka take wa Zainab. Bayan Zainab ta idar da sallah ta ɗauko allura ta yi mata, wanda sai da ta kusan marinta sannan ta bari aka yi mata. Tana kwance a falo ta soma jin sauƙi, amma hayaniyar su Najiba duk ya ishe ta. Mamun ne ya dawo daga masallaci, ta yi masa sannu da zuwa cikin dauriya. Amsawa ya cike da zolaya ya ce, "A'a, adon mata ce a nan kwance ga mijinta can yana ta bulayin neman ki." Kau da fuskarta ta yi cikin jin kunya sai kuma ta miƙe a hankali za ta fice. "Dawo ki jira sa ya zo ya tafi da ke. Kin san ba lafiya ce ta wadace ki ba. Wasa nake miki, yana nan shigowa ya tafi da kayarsa." Kunya maganar ta bata, don haka ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta. Dariya suka saka mata har da yaran, wanda ba su fahimci komi a kai ba. Tana ganin sun shige bedroom ta miƙe cikin cije lips, ta yi tafiyarta zuwa side ɗinta. Tana zama saman cushion yana shigowa. Da sassarfa ya iso inda take ya kamo fuskarta ya haɗa da nashi. Hancinsa ya soma goga mata ta lumshe idanu. "Wash Allah sweetheart, afuwan, ban cika alƙawari ba. Wallahi wani uzuri ne ya sha min kai." "Ba komi Yaya, ko me ka gani sai Allah ya nufa ai. Na gode my heartbeat da kika fahimce ni." Murmushi ta sakar mishi. "Anty Zainab ta sanar da ni ba kya da lafiya. Ciwon cikin ya dawo sosai har sai da ta yi miki allura." "Eh," ta amsa tana mai zamewa ta kwanta daga riƙon da ya yi mata. "Kin sha zaƙi ne ko?" "Na manta ko na sha ko ban sha ba." Cheek nata ya ɗan ƙara kaɗan. "Kin sha kenan dai." "Uhum, ni fa barci nake ji, ga shi da alama surutun ka ba zai bar ni na yi ba." Miƙewa ya je ya kulle falon ya dawo ya ɗauke ta cak zuwa bedroom. Bai dire ta ko'ina ba sai cikin bathroom. Ruwa mai zafi ya haɗa mata ya umarce ta da ta yi wanka. Ya fice bayan ya kulle mata ƙofar. Ɗakinsa ya nufa. Kayan barci ya sanya ya dawo lokacin daidai ta fito. Shi ya taimaka mata ta shirya ya kuma surarta zuwa room nasa. "Yaya Hero, me ke damun ka na ganka wani iri?" Maganar ta ya katse masa tunanin da yake yi. "Dama ba ki yi barci ba?" "Eh." "Ok, to maza ki yi barci don ni ma shi zan yi yanzu." Tana shirin sake magana ya ɗora bakinsa a nata ya hana ta magana. Rahila kuwa ba ta dawo hayyacinta ba sai cikin dare. Tana fahimtar a inda take ta fasa ihu cike da takaicin wulaƙancin da Ahmad ya shuka mata. In ban koya ma dakta hankali ba, ba sunana Rahila ba lallai, ta furta cikin kuka. Ƙofar ta soma jijjigawa amma ba alamun zai buɗe. Komawa ta yi ta cure jikinta tana rawar sanyi. Ranar Ahmad kam ya sha tsinuwarta ba adadi. Washegari sai misalin ƙarfe 11 ya samu fitowa, don sai da ya tabbatar da Zara ta warware har ta soma gabatar da ayyukanta, sannan ya shirya ya fito. Ko da ya iso ofis aikinsa ya soma yi don shi ya manta da ya yi ajiya a toilet nasa. Sai da lokacin sallar azuhur ya yi ya dakatar da komai ya nufi toilet ɗin ɗauro alwala. Ba ƙaramin razana ya yi ba sanda ya ganta kwance dafe da ciki sai juyi take yi. Wani uban tsaki ya ja ya daka mata tsawa. "Zo ki fice min kafin in kakkarya ki." Jiri na ɗibar ta ta miƙe ta zo ta raɓa ta gefensa ta fice. Fasa shiga toilet ɗin yayi ya biyo bayan ta. "Ke!" Ja ta yi ta tsaya. Kusa da ita ya matsa ya sakar mata mari mai kyau. Ta tafi lu. Bai tare ta ba har ta kai ƙasa. Ta kuma buge hannun da ta ji targaɗe jiya ta ko ƙwalla ihu. "Yi min shiru ko in baki mamaki yanzu." "Rahila, don Allah ki fita rayuwata in ba so kike na illata ki ba," ya furta a hankali. "Kin ji ko baki ji ba?" Ya faɗa cikin tsawa. "Na ji," ta amsa tana mai jifar shi da wani mugun kallo. "Good, you can go." Ta fice cike da alƙawarin ɗaukar fansa a kan shi ko a kan 'yar gwal ɗin matarsa. Cike da takaicin wawancin Rahila ya koma toilet, sai da ya wanke tas sannan ya ɗauro alwala ya fito ya tada sallah, don ko ya ce zai je masallaci lokaci ya ƙure ba zai samu jam'i ba. A nan inda ya idar da sallar ya yi kiran lambar Zara.
Hello sweetheart, ya kika yi ne? Alhamdulillahi my dear hero. Ɗan murmushi ya saki jin sabon sunan da ta bashi yau. Ya jikin naki, da fatan ya yi sauƙi? Eh, na samu sauƙi. Haka suka ci gaba da hirarsu cike da nishaɗi, wanda hakan ya taimaka wajen mantar da shi lamarin Rahila. Ko da ta isa wurin motarta da ƙyar ta iya driving, gidan su ƙawarta Lawisa ta nufa. Kafin ta isa ta kira ta cewa ta fito kan layinsu ga ta nan zuwa. Tana isa kuwa ta same ta har ta iso. Gaban motar ta buɗe mata ta shiga ta miƙa mata key. Kai ni gidan gyaran targaɗe mai inganci ƙawata. Subhanallahi, me ya same ki haka ƙawalliya? Dr. AA Modibbo ne ya yi min haka don wulaƙanci, kuma ya wurga ni cikin toilet ya yi tafiyarsa. Sai yanzu ya zo ya buɗe ni tare da sadakar mari wanda ya kusan maida ni kurma. Wallahi baki ji yadda nake ganin jiwa ba don rabona da abinci tun lunch. Dariya Lawisa ta ƙyalƙyale da shi har da riƙe ciki. Amma Dr. AA ɗin nan ya iya iskanci original, don Allah dubi yadda ya mayar miki da fuska kamar ba na irin birin wasa. Ta kuma kwashewa da dariya. Cikin fushi Rahila ta kai mata duka a baki, a take lips ɗinta kuwa ya fashe. Ihun azaba ta saka tare da kiran Allah ya isa, muguwar banza kawai. Dariya Rahila ta soma yi ita ma da fuskarta kamar horo don kumburi. Fusgar motar Lawisa ta yi a fusace tana cewa, muguwar banza kawai. Maganin iskancin ki kenan ai Dr. Ahmad. Banza ta yi da ita har suka iso wani gida mai ɗauke da ginin gargajiya. Iso suka nema aka yi musu. Bayani suka yi wa dattijuwar abin da ke tafe da su. A take ta duba ta ta gano targaɗe ne, ba jinkiri ta soma gyara mata. Ai ko Rahila ta sha ihun azaba har da zuba tsari, don sai da maza yaran tsohuwar suka riƙe mata ita da kyau, aka samu damar gyara mata hannunta. Lawisa dai tana gefe rakuɓe cike da jimami. Daga gidan mai gyara famasi suka biya, aka ba ta magani. Lawisa ta maida ta gida tare da yi wa ummanta bayanin ƙaramin accident ta samu, shi ya sa jiya ba ta dawo gida ba. Ba wani ƙwaƙƙwaran bincike uwar ta amince tare da yi wa Lawisa godiya. Abinci ta nema ta ci sannan barcin wahala ya ɗauke ta. Son, yaushe za ka cire matar mutane wai a ranka ne? Ka fiddo da wata ka yi aure ko ka samu kwanciyar hankali, mu ma iyayenka mu samu. Dad, na faɗa ma tuni na cire ta a raina, kawai ban samu wacce ta kwanta min ba ne. Amma da na samu zan sanar da kai ai. Ok, Allah ya taimaka ka samu a cikin lokaci. Amin Momin ta amsa tana mai zama gefen Dad. Murmushi ya sakar mata, ta kanne masa ido ɗaya cikin sigar ƙauna. Da sauri Zainul ya miƙe ya nufi room nasa cike da jin kunya. Ƙanwarsa Ramla ce ta biyo shi tana dariya. Knock ya bata ta dafa wurin baki ture ta juya. Ya yi nufin kamo ta ta zille da gudu. Dariya ya sa tare da furta, Allah ka haɗa ni da abokiyar rayuwa mai ɗabi'un Zara a komi da komai, amin. A taƙaice, bayan komawar Zainul Spain. Wurin mom nasa ya ƙarasa jinyarsa, a can ya warke sarai sai ya yi ta roƙon mahaifiyarsa da ta dawo wurin Dad nasa, ta kafe ita ba za ta komo ba, ta bar Naija kenan har abada, tunda danginsa sun kasa yarda da ƙaddara su amshe ta tunda ta musulunta yanzu. Da ƙyar ya ciyo kanta shi da ƙanwarshi ta amince za ta dawo, sannan ya komo kan mahaifinsa da magiya, shi kam dama a shirye yake, ba wani turjiya ya amsa, don haka tare da ita suka dawo Najeriya, wani limami ya maida musu da aurensu suka ci gaba da rayuwarsu cikin inuwa ɗaya da yaransu. Zainul ya zo ɗaurin auren Zara amma bai bari idon sani ya gan shi ba. Ya bar wurin, dama ana gobe ɗaurin aure suka dawo, to a labarai ya ga sanarwar, shi ne ya zo a sace. Ranar kuwa da zazzaɓi ya kwana kuma a ranar ya yi wa kansa alƙawarin cire ta a ranshi, ya duƙufa neman zaɓin Allah. Allah kuwa ya amsa mishi, yanzu bai jin komi a game da ita, sai abin da ba a rasa ba, wanda wannan kuma sai a hankali zai ɓace masa. Malam, tunda ka ce mugun abu ba zai yi tasiri a kansu ba, don suna da yawan yin azkar, to yanzu meye mafita? Don wallahi sai na ɗau fansa a kansa ko kan matarsa sannan zan ji daɗi. Mafita ɗaya ce, ki rabu da su, inda hali ma ki fice a rayuwarsu don gudun wulaƙanci fiye da wanda ya taɓa yi miki kwanaki. Don haƙiƙa ƙasa ta nuna ba zai taɓa auren ki ba, domin ba ki taɓa burge shi ba, kuma taurarinku ba za su taɓa haɗuwa inuwa ɗaya ba. Numfashi suka sauke a tare da Lawisa. To malam, mun gode, ga wannan a sha ruwa, sai an jima.
Lawisa ce ta yi ƙoƙarin furta hakan tare da ajiye masa kuɗi. Ta janyo hannun Rahila wacce ta koma kamar gumaka jin ba za ta taɓa yin nasara a kan su Ahmad ba. Meye mafita ƙawata? Haƙuri ita ce mafita. Impossible! Wallahi sai na koya masa hankali. Ta furta cikin ƙaraji. To ni kam na gaji da gararamba a gari kamar za su ledoji. Look at the time, it is almost 6 p.m. Kuma tun ƙarfe 8 muka baro gida, sannan duk inda muka je bayanin kenan ɗaya, ba nasara dai ba nasara. Amma ke kin nace dole sai kin ɗau fansa, alhalin ke kika kai kanki wurinsa ba tare da ya kira ki ba. To a gaskiya na gaji haka nan. Ki maida ni gida. In ya so sai ki ci gaba da gantalinki ke ɗaya. Gaskiya na gaji. Ba ta tanka ta ba ta yi wa motar key, don ba ta da ta cewa a lokacin. Amma ƙasan ranta wani ƙuduri take saƙawa. A take ta saki murmushi. Yes, wannan kam dole ne. Ko ba a rabu ba a sha wuya kam. Me za ki yi musu kuma? Wannan shirina ne, so ki cire kanki, kar ki ƙara tambayona. Oh yayi, Allah taimaka. Amin in har ya kai zuciyarki. Banza ta yi da ita don ta san in ta biye mata yanzun za su raba abin kallo saman titi. Zaune suke a falo ta yi filo da cinyarsa, hira suke yi ƙasa-ƙasa. Zuwa can ya sunkuyo da kansa ya soma kissing ɗin bakinta. Tun tana biye masa ta ga ya soma sakin layi. Wash yaya, wai me ka sha ne haka tun jiya kana abu ɗaya, amma a ce baka gamsu ba? Akan haka fa gashi har ofis yau ka makara zuwansa. Janye rigarta ya ƙasa ta yi saurin gyara kayanta ta miƙe da hanzari ta bar mishi falon. Dafa kansa ya yi. Ya Allahu, meye ya haddasa min jin irin wannan buƙatuwar ne wai? Gani bai samo amsa ba ya sa ya bi bayanta don bai jin zai iya jure wannan halin da yake ciki. Kallonta yake kamar ya taɓa ganin fuskarta, amma ya manta a wane wuri ya taɓa ganinta. Wurin biyan kuɗi ta nufa cikin takun ƙasaita. 10,000 ne kuɗinki Hajiya, ga shi. Ya miƙa wa mai amsar kuɗin 10,000 da aka sanar da ita su ne adadin kuɗin kayan da ta siya. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane shi. Harara ta cilla masa ta yi wucewarta ba tare da ta yi masa godiya ba. Kallon mamaki ya bi bayanta da shi. Da alama ita ta gane ni kenan, ya ce cikin ransa. Tura yatsunsa ya yi cikin sumarsa yana murmushi. I got another Zara. Ya Allah ka taimaki bawanka Zainul ta so shi kamar yadda na ji sonta a lokaci ɗaya ya kama ni, ya kuma sa gidansu ba sa da ra'ayin auren dangi irin gidan su Zara. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.